Aikin banza. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Da haka kamar wanda ya littafi ya ce hajatuna ila al-ikhlas, dole muna buƙatar yi don Allah. Yadda matasan sunna ake fitowa ana cin mutuncin juna, to alamu na gwada akwai ƙarancin ikhlasi, dan akwai hanyoyin da za a iya magance matsalar ba sai an ci mutuncin juna ba. To amma in ba ikhlasi sai a makance. Don haka matasa masu malinta suna kira zuwa ga sunna, ina kira ga kaina da gare mu gaba ɗaya, akwai buƙatar mu nemi yadda za a yi mu sama kanmu ikhlasi, ko mu riƙa ƙoƙari muna jaddada ikhlasin. Abu na gaba shine tarbiyya da ganin girman na gaba, sawa'un ta fuskar shekaru ko ta fuskar ilimi. Dole ka ga girman na gabanka a ilimi, dole ka ga girman wanda ya girme ka a shekaru. Wannan abu ne wanda addini ya zo da shi. Idan ba a samu haka ba a cikinmu, babu abin da za mu iya karantar da al'umma na alkhairi. Don haka mu yi ƙoƙari mu gyara ikhlasinmu, mu yi ƙoƙari mu gyara tarbiyyarmu. Wasu mutane akan jiyo su suna sukar ƙungiyar Izala don su ba su yadda da ƙungiya ba ko ƙungiyanci. To mu mun yadda da ƙungiya, kuma mu ‘ya'yan ƙungiyar Izala ne. Kai da baka yadda da ƙungiyar ba, sunna ta haɗa mu, ka yi fahimtar ka, mu yi fahimtar mu, ba buƙatar sai ka fito ka zagi malumanmu. Wannan bai sa ka ɗaukaka, bal ƙara zuban maka da mutunci zai yi. Allah ya gyara zuciyarmu. Kai ko ɗan Izala, ba aikinka ba ne dole dan wani ya zagi shugabannin Izala dole sai ka fito ka taɓa ganganu, ka faɗa wannan ya faɗa. Ɗan bid'a na jin mu da makiya, ka zage ni in zage ka, abin ba daɗi. Idan mutum ɗaya zama mahaukaci, ɗaya ya zama mai hankali mana. Idan aka yi shiru aka ƙyale shi, zai gaji ya bari. Akwai wanda ya kai wata 4 kullum sai ya kafe ni ne karatun shi, ban taɓa yin magana a kansa ba, ya gaji ya bari. Ba shi kenan ba, ta riga ta wuce, kuma bai hana ka yin abin da za ka yi ba. Don haka muna kira ga mata, zage-zagen da ake wa shugabanninmu, musamman shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau hafizahullahu ta'ala, kunnenmu yana ji kuma mun san ana yi. Wasu suna da baƙin ciki ne da ƙungiyar Izala, damuwarsu kenan, kuma sun riga sun kullaci ƙungiyar. To ya ka iya da su? Allah ne mai shiryarwa, ka bar shi shiryar da su. Ita wannan ƙungiya ta Izala, ko kana so ko baka so, ta maka riga ta maka wando in dai kana da awar sunna. Allah cikin hikimarsa ne ya kawo Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya jaddada da'awar sunna a ƙasar nan. Allah ya kawo almajiransa suka kafa wannan ƙungiya ta zama lema da inuwa ga duk wanda zai da'awar sunna. Yau idan da ba wannan ƙungiyar, duk wanda ya ware shi kadai, ya ce shi kadai zai yi, aka gane ya ware, to za ka gani kamar yadda Annabi ya faɗa cewa kere yana cinye wanda ya ware ne. Ka lura, duk wanda ya ware ɗin sai ko wani abu ya taɓa shi. Da yawan lokaci ma sai ƙungiyar ta kai mai ceto an karɓo shi idan ya shiga hannun makiya. Na san kuna gane abin da nake faɗi. Shi yasa makiya na waje sun fi kai wa ƙungiya hari. Ko ka ce kai ba ɗan Izala ba ne, sai su kwaɗe ka su dawo da kai su ce ɗan Izala ne mana, domin Izala ce matsala. Kuma ita wannan Izala, kamar yadda ka ji ana mata take Izala ikon Allah, to ka bata haka. Don haka ‘yan Izala, mu sa wa zuciyarmu haƙuri. Dan mutum baya ƙungiyar, ya zagi ƙungiyar ko ya zagi ‘ya'yanta, mu mu ci gaba da yin aiki domin Allah. Idan da za mu yi haka, abin da zai taimaka mana ƙwarar gaske. Allah ya gyara zuciyarmu. Daga ciki, kwanan nan mun jiyo wani ɗan majalisa daga jihar Filato, ɗan majalisa daga jihar Filato, musulmi, musulmi, ɗan majalisa daga jihar Filato ya fito ya faɗi wata gaskiya wanda muna goyon bayansa 100%, cewa duk wanda aka kama yana kidnapping, yana kashe mutane, ba wata magana, a kashe shi kawai. Duk da 'yan majalisa dariya ma suke mai saboda rashin kishi, kuma 'yan arewa da yawa ga su zaune, wai dariya ma suke mai. Wannan maganar dariya ce? Ya fito a majalisa ya ce magana ɗaya: duk wanda aka kama yana kashe mutane, yana kidnapping, yana karɓar kuɗi, yana azabtar da su, wannan mutum a kashe shi. Abinda muke sa rai daga 'yan majalisa, inda ba matattu ba ne, su goya ma wannan magana baya kuma a yi da gaske. Amma sai suna dariya. Ku je ku duba bidiyon, da yawan su dariya suke, ana nuna mai ba a yadda ba. To idan ba ku tsaya kun yi maganin kidnapping ɗin nan ba, Da 'yan bindigan nan ba, wallahi kanku za a dawo, wallahi kanku za a dawo. Da an gama da mu, mun yadda za a gama da mu, amma wallahi kanku aka yi, kuma jifa yana nan zuwa kanku. To kaji daga cikin abin da wannan ɗan majalisa ya yi, wani Yusuf wane ne? Wato Yusuf dai sunan shi, na riƙe Yusuf, ɗan majalisa daga jihar Filato. Yana so a yi bincike akan ma'aikatan bogi. Ka duba abin da aka yi kwanan nan, gwamnati ta yi na rena mutane wayo. Wai akwai wata ma'aikata da aka kafa a Abuja, a sakatariya, Federal Sakatariya fa aka kafa ta, har tana tattaunawa da Turawa da 'yan ƙasar waje a matsayin ma'aikatar gwamnati. Tana da ma'aikata da shugaba, har aka yi budget, aka fidda mata kuɗi, aka ba ta kuɗi a budget, amma wai gwamnati bata san da ita ba. Ta amma wannan mutanen kun rena wayan mu, ban san me suka ɗauke mu ba. To amma a ci gaba da yi. Masu yin wannan abun cikinsu da wuya ka samu mai sauran shekara 30 duniya. Masu yin wannan abun da wuya ka ga ɗan wanda shekara 30 zai yi su duniya, wallahi ko ya yi su ba cikin daɗin rai ba. A ci gaba da yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman agajinsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya kimtsa shi, ba ka taɓa samun wanda zai ɓatar da shi. Wanda ko Allah ya ɓatar da shi, ba ka taɓa samun mai kimtsa shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai manzansa Annabi Muhammad bawansa ne, jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu cewa tarbiyya, in ana maganar tarbiyya a tsari na musulunci fa, tsarin musulunci, tsari na magabata, hiya al'aru ala bina'i afradi, tsayawa ake a yi aiki a gina wasu mutane, matasa, yara, mata, a gina su bi a ƙa'ida salafiyyatin sahiha, a gina su akan aƙida ta salafiya ingantatta. Ba duk wanda ya ce yana salafiya ba ne ɗan salafiya, ba duk wanda ya ce shi Ahlus sunna ba ne shi Ahlus sunna ne. Don mun ga 'yan Boko Haram, kowa ya san ƙarya suke yi. 'Yan ɗariƙa wai suna mana ilzami, wai 'yan Boko Haram ai sun ce su 'yan Ahlus sunna ne. Amma wane ne ya yaƙi Boko Haram? Izala, Ahlus sunna suka yaƙi Boko Haram da hujjoji da dalilai. Kai tun kafin su yi ƙarfi, ɗaya daga cikin malamanmu, Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rahama, ya yi ishara cewa ga wata wuta nan a murhu, in ba a sa mata ɗan kofin ruwa ta mutu ba, in ta fito to ko da tanka 100 za a sa ba ta mutuwa. Me ya zo ya faru? Abin da ya faɗa ɗin dai shine abin da ya zo ya faru. Abin ya gagari gwamnati, har yau Boko Haram sun gagara. Ahlus sunna ne? Ba gaskiya ba ne, mu ne ahlus sunna. To kaji, dan mutum ya zo ya ce shine wane, bai nuna shine wane ba sai in aikin shi ya tabbatar. To idan ana maganar tarbiyya, a gina ɗaiɗaikun mutane da aƙida ta salafiyya ingantatta wa mafahima islamiyyatin naqiyya, fahimta ta musulunci tsabtatatta, fahimtar da ba ruɗani cikinta. Me ake nufi da wannan magana? Ai tarbiyatu jilin ala namati sahaba, a tarbiyyanci wani generation wanda za su zo akan tsarin sahabbai, irin aqidar su ta sahabbai, irin manhajin su na sahabbai, suna da fahimta irin na sahabbai akan Alqur'ani da sunna. Shi yasa Ahlus sunna sukan tambaye ka in ka kawo aya, kana cewa misali wani zai kawo maka aya, inil hukumu illa lillahi da sauransu. Wannan ayar sahabbai ba su karanta ta ba? Sun karanta. Ba su fassara ba? Sun fassara. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Wanda bai aiki da abin da Allah ya saukar ba, bai hukunci da shi ba, su ne kafirai. Amma Abdullahi dan Abbas da ya tashi fassara sai ya ce kufurun duna kufur, kafirci ne da bai fidda ka a cikin addini ba, sai idan ka yi inkari cewa hukuncin Allah bai kai a yi shi ba. Amma in ka yarda hukuncin Allah shi ne hukunci.
Amma yanzu ka kawo naka dan shegantaka ta mutum, to yanzu kana nan ka yarda Allah ya ta kafirta mutane. Ba daidai ba ne wannan abin. Na shi a wasu majalis na ilimi suna kafirta mutane ba da dalili ba. Idan mutum ya aikata kafirci, a ce aikin da ya yi kafirci ne, amma shi ba za a kira shi a ce wane ɗan wane kafiri ba ne, ya zama takfirul mu'ayyan. Idan mutum ya karanta Fitnatu Takfir na Imamul Albani ko zai ga ƙarin bayani. Allah ya gyara zuciyarmu. Wayanda ake so a yi wa tarbiyya ya zama suna koyi da sahabbai a wajen halaye da aiki da siffofi, domin Allah Ta'ala ya ce mun bujiro da amana ga sama, ta janye, ta ce ya Allah ban iyawa, ƙasa ma ta janye, duwatsu suka janye. Mutum tun da dai ya jahilci kansa ya ce a ɗora mun zan iya, kuma ya ɗauka. Shi yasa babban malami a Sheikh Muhammadu Amin Ibnu Muhammadu Mukhtar Ash-Shankiti, Allah ya masa rahama, yake cewa amana a nan ana nufin at-takalifu, nauyace-nauyace da Allah ya ɗora wa bayi da abin da ke biyo baya na lada ko zunubi. Idan Allah ya ɗora maka sallah, ya ɗora maka takalif ne. To wannan takalif ɗin zai baka lada ko ya baka zunubi gwargwadon yadda kai aiki da shi. Ɗan uwa, ga wani nauyi da yake kan ko yake wuyan masu tarbiyya. Su waye masu tarbiyya? Iyaye, maƙwabta, malamai, hukuma. Duk wanda ya janye cikin hudun nan, sai an ga gibi a tarbiyya. Shi yasa duk ƙasar da gwamnati ta ce ba ruwanta da addini, kowa ya iskancin da yake so, ka aiko za ta kashe kuɗi a tsaro. Ina ga a 2017 ne ko 2018 na yi wannan bayanin. Wata jarida Punch ta buga cewa an kashe 5.2 trillion on national security, yet kalli halin da muke ciki. Trillion, sama da tiriliyan 5 tun wajen 2018 aka kashe a national security, amma ba a samu security ba, al'amura ma ƙara jagwalgwalewa suke. Mai dalili? Ana samun tarbiyya ne, ba sai mutum ya zama ɗan daba a taro shi ba, ko ya fi ƙarfin ƙasa a kashe kuɗi a taro shi. Me zai hana mu tare su daga primary school yaran? Me zai hana mu tare su daga secondary schools? Me zai hana mu tare su daga jami'o'i? A wayi gari sun zama 'yan ƙasa na gari. Me yasa sarauniya ta ɗau Sardauna, ta ɗau Tafawa Ɓalewa, ta kai su Ingila suka yi karatu, suka dawo aka yi juyin duniya su aje rawani suka ƙi, aka yi juyin duniya su aje rigarsu ta gida suka ƙi, suka zauna da aƙidar su? Daga ƙarshe da aka ga aikin da ake so su Sardauna ba za su yi shi ba, sai aka haɗa baki da wasu 'yan ƙananan yaran soja aka ce ku kashe su, za mu goya muku baya. Eh, ai aiko sa aka yi, ba yin kansu ba ne. Aka ce ku tuntsurar da su. Tun da lokacin da aka tuntsurar da su, kwale-kwalen ƙasar nan haka yake yawo, bai dai faɗi ba kuma bai dai tashi ba, ana dai tafiya. Kai malam, Bayahude bala'i ne. To kaji wannan nauyi dole iyaye su tsaya. Idan iyaye suka jeho yaro waje ba tarbiyya, zai zo ya damu unguwa, ya lalata 'ya'yan makwabta. Idan kuma iyaye suka yi ma yaro tarbiyya ya fito waje, makwabta suka jeho nasu ba tarbiyya, sai a haɗe a lalata na wanda aka yi a gidan nan. Kai malam, ashe dalilin da yasa suka ce aljaru qabla dar, ka nemi makwabci kafin ka nemi gida. Makwabci, waye makwabcinka? Idan ka taro nan, ya taro nan. Allah ka ji kan iyayenmu. Malam, dattijo ɗaya ba sai yayi magana ba, zama kawai zai yi a dakali, kowa ya shiga hankalinsa. Haka muka san ana yi. Amma yanzu ba yaro yayi ba daidai ba, ka tsawata mashi, matata ta zo ta ci mutuncinka, ni kuma in zo in yi ɗauraya. Ka aiko za a haifar da 'ya'yan da wannan da kai wa rashin mutunci da kai da matarka, wata rana shi zai zo ƙwace ka hannun ɗanka yana casa ka, kuma gobe tana da saurin zuwa. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. Idan na yadda cewa kai makwabci na ne, ni makwabcinka ne, damuwarka damuwa ta ce, manufarka manufa ta ce, dukkan mu aljanna muke son zuwa. Na san yadda kake son ɗanka haka kake son ɗana. Yanzu na baro gida, na san abin da ‘'ya'yana ke ciki. Makwabcina da yake gida shi zai kula min da amana, lokacin da baya nan in kula masa da amana. Idan makwabta suka janye, ba ruwan ɗan kowa da ɗan kowa, to malam, ko kana ganin ka gyara naka, Yana zuwa waje za a ɓata shi. Allah sa an gane karatun nan. Ɓangare na uku su ne almuallimun, malamai. Malaman islamiyya, ku ji tsoron Allah. Aikin ku aikin annabawa ne. Ba a samun kuɗi a islamiyya, ba wajen neman kuɗi ba ne. In za ka yi aikin islamiyya, ka yi don Allah. Kana malamin islamiyya, a ɗauke ka amana kana koyarwa islamiyya, amma ka zo kana latsa waya saboda rashin tarbiyya. Kana latsa waya, kai ga mai cin amana. To na addini za koyar? Dama waya aka ɗauke ka ka latsa. Wani ma in ya rena ku har makarantar sai ya zo ya ce zai je ɗaura aure. Yanzu malamin da ya zo ya ce maka yana malamin islamiyya zai je ɗaura aure, yana da hankali? Ɗaura aure ba mustahabi ba ne? Kula da yara ba wajibi ba ne? ‘Ya'yan jama'a a baka amana ka koya musu addini, ka balle ka tafi ɗaura aure. Ga mu da kullum sai mun yi auren. Yaushe za ka yi addinin? Can masallan ɗaura aure nawa ake a rana? Kai malam, akwai matsala. Wai wannan fa wanda zai bada tarbiyya, shi ma yana buƙatar tarbiyya. Kuma idan an faɗa wai an zage shi. To duk abin da zaka ce, ka ce mana ustazu ba kai daidai ba. To kaji malaman makarantar boko, wai yara ke cewa ku an so kuɗi a nuna muku sata amsa. Yara fa a sakandiri suna jarabawa, wasu amso kuɗi wurin iyayensu a nuna musu su sata amsa. Malam, yaron da yake sata amsa yana sakandiri, malam, radda ya damƙi wani lungu ko wani saƙo a gwamnati, kai ka san za ku ji jiki. Ɗan sata amsa fa, haba malam. Kai, wato nu'ibu zamanana wal aibu fina wa ma li zamanina min aibin siwa. Mun san abun, amma da gangan muke yi, ko ba masu a faɗa. To an faɗa din. Na ƙarshe, al-hukuma, masu a hannu. Idan da babu haɗin kan hukuma da yadda da ba ya faɗa da ba. Ina so duk da aka faɗa da ba, ka ƙirga wanda aka kashe, akwai ɗan gwamna, akwai da ana yi da ɗan gwamna yana America yana karatu, ana yi da ɗan ciya yana America yana kai ko babban ƴaƴan suke faɗan daba, ƴaƴan talakawa. Duk inda ka gana faɗan daba, gwamnan jihar da interest. To kaji, shi yasa ne ƙalubale, kuma ina maimaitawa, duk wanda ya kasa magance faɗan daba ya zo ya ba da kwangilar mu tattauna yan kwangilar faɗan daba, kuma ya sake mun hannu duk abin da ya dace yi. Ka gani, ba da gaske kuke yi ba, ƙarya ce kuke. A ce maka jiha arewa ta yi na ɗaya a shan ƙwaya, kai ka sa akwai magana. Jiha a arewa ita ce ta zo na ɗaya a shan ƙwaya a Najeriya. Jiha arewa inda musulunci yake. Malai, in aka ba haka za a kai mu ƙarshe. Ɗazu nake ganin wasu ƴan ƙwaya da aka kama, wallahi in kaga inda suka sa ƙwayan, malam, in dai ba wani madubin dubaru gare ka ba, ka iya sanin akwai ƙwaya a nan. Da gangan ake kawo mana ƙwayar da manufa. To amma me, duk yayin da kaga abin da Bahaushe ya ce sai bango ya me ya tsage. To kaji, musulunci ba za a kama wanda ya zo da ƙwaya a kashe ɗaya, a kashe biyu, a kashe uku, a kashe biyar da gaske, kuma a gaban jama'a. Malam, wani zai ji tsoro, ba tsoron Allah ba, tsoron mutuwa. To dama so ake bari, tun da ya bari shikenan. Manzon mu Annabi Muhammad ya yi wannan ƙarin bayani, aya dai ga ta nan: ya ku masu imani, ku kare kawunanku da na iyalanku daga wuta. Idan baka gane ba, Annabi ya ce dukkan ku masu kiwo ne, kowa Allah zai tambaye shi. Sai aka fara da shugaba, gwamnati. Kuɗin da ke kashe kan tsaro, da za a kashe 10% a raba wa malamai su yi tarbiyya, ba a ba su ba su kashe, don na san mutane na bakin cikin a ba malamai kuɗi, ba haka nake nufi ba. A'a, a gina musu marakis marakis, center center na ba da tarbiyya, kuma duk abin da ake buƙata da littafai da kayan aiki da albashi, a ba su kayan aiki. Yaran ma ba za su lalace ba ma bare a kashe kuɗin tsaron. Za a yi maganin abin. To amma ba da gaskiya ke yi ba. Bai yiwa ka ware 'ya'yanka da 'ya'yan wasu mutane a wata makaranta daban, a killace da AC cikin jin daɗi, wasu ka ƙyale su gefe guda. Wala akwai matsala, kai ma ka san akwai matsala. Kuma yaran nan da suke yunƙurowa, kullum muna jawo gwamnati, wato gwamnati kunni. Yara su yunƙuro, mu hau mimbari mu ce zanga-zanga ba kyau, muna gudun abin da zai zo ne na barna, tunda yara ne da ba hankali ne da su ba, suna iya wuce makiɗi da mai da rawa.
Amma in matsi ya matsi, za su bankaɗe mu, su bankaɗe mimbarin, su kawo gare ku. Ran nan wa'azinmu ba zai amfani ba. ‘Yan bindigar da kuka ba ‘yan sandan ku, tsohin bindigar nan na tun 1970s, wallahi ba su kare ku. Kafin ka kai airport da kake takama za ka gudu, yaran sun riga ka. Wato rana za ta zo da yaran nan za su casa ku. Ni ban san ranar ba, amma kai da ka ga yaran nan ka san akwai magana gaba. Allah ya sa a gyara. Dukkan ku Allah sai ya tambaye ku, har mace a cikin gida. To kaji, kowa sai Allah ya tambaye shi. Ya zama wajibi ga uba ya tsaya tsayin daka fa, ya yi tarbiyyar 'ya'yansa, ya ba su ilimin Qur'ani, ya haddatar da su, ya ba su aƙida ingantatta, ya sanar da su ilimin muka daban-daban, ilimin tibbu, wato magani, likitanci, da ilimi na technology, da ilimi na tarihi da sauransu. To kaji, ku tura 'ya'yanku su karanta tarihi tun kafin a yi muku ƙarya. Wani littafi, Manhajul Yahudi fi Tazyifi Tarikh, salon da Yahudawa suke biyowa wurin canja tarihi. Shi yasa yau kaga an samu wasu fitsararru, wai su ne 'yan Hausa zalla. Mutum saboda Allah ya tsine masa albarka, zai fito yana zagin Shehu Usmanu Dan Fodiyo, wanda ya bada rayuwarsa gaba ɗaya don tallata musulunci. Ai ka san sai wanda Allah ya tsine mai. Da kaji mutum na zagin Dan Fodiyo, ka san ba dan arziki bane. To kaji, wai Dan Fodiyo dan ta'adda ne, ta'addanci yayi. A to an koya mai a sakandare, an ce Dan Fodiyo jihad, jihadi Dan Fodiyo kaɗai yayi. Idan ana so a yi tarihin ka, a yi maka adalci, sai a ɗauko daga mahaifanka. Wane ne mahaifin Dan Fodiyo? Malami ne mai bada tarbiyya. Wace ce mahaifiyar Dan Fodiyo? Malama ce mai bada tarbiyya. Don haka ya fito ne daga tsatson ilimi da tarbiyya, kuma ba abin da ya sani a gidansu sai addini da ilimi da tarbiyya. Kuma wannan addinin ya yada. Jihadin da ya yi, ya yi ne sakamakon matsi, matsa masa aka yi, ƙure shi aka yi. Idan ƙure shi, to uzina lillazina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Amma saboda fitsararrun yara waɗanda aka ɗauki kwangilarsu su rusa musulunci, su fito suna zagin Ɗan Fodiyo. Shi ko sarkin musulmi ai baya rasa kaso mai tsoka cikin zagi. Kai malam, muna kallon tarbiyyar mu tana sakurkucewa ba dare ba rana, ba inda muka iya. Wai ana cewa wai midiya ta lalata yara. A'a, yaron da yake abun ɗan gidan uban wane ne? Ba a san shi ba, ba a san uban shi ba. Idan da gaske kuke, kuna iya maganin abu. Wannan yaron da ya fito yana zagin Ɗan Fodiyo, ɗan gidan uban waye? To ku nemo mana shi. Ko ba gane ba? A hukunta shi kuma a fili. Idan wani zai sa mana baki, 'yan Amnesty International, ƙungiyar lalatattu mutanen banza, su ma da sun taso sha'au lokacin da ya zagi babanmu ba ku ji ba. To wannan matsala ce ta mu ta cikin gida, yaron mu ne ya lalace, shine za mu gyara. Ku koma can, in mun gama gyara kwa taho. Ɗanmu ne, ba ruwanku, ya ɗan karye ne, za mu miƙar da kafar. Eh, sai a cusa mai tsumma a baki, ko ya ihu ba su ji. Ina fatan kuna gane yaran da nake yi. A nakaɗa mai ɗan banzan kashi, mu gyara abin mu cikin gida. A ce kai Ɗan Fodiyo kake zagi, uban waye koya maka kuma baka? Ai sai an yi abun kamar kai ma ka zama ɗan ba ma guje ba ma gujen. Ayi haka. In ba haka ba, abun bai gyaruwa. A to tun daga zagin Ɗan Fodiyo ai za a koma kan sahabbai, daga nan kuma sai ina? Sai ƙarshe. Allah ya gyara zuciyarmu. Uba ya tsaya ya karantar da ɗansa. Ku yi taka tsantsan wajen yin sakaci da tarbiyyar ‘'ya'yanku. Ku yi taka tsantsan tarbiyya, musamman matasa. Idan ba haka ba, fa innahum bi dhalika al'a'da'u min haythu la tash'urun. Yaran za su dawo maƙiyanku. Ko dai ku tsaya ku ba ‘'ya'yanku tarbiyya, ko su zama maƙiyanku. Ba ka ganin da yawa daga cikin yanzu tsoron ‘'ya'yansu suke ji? Duk abin da yaro zai yi, uba bai iya mai magana. A to ai tsoron ya fara ne daga kan uwar shi, tunda ka auro mata da tafi ƙarfinka. A to ko ba haka kai ba? Yaro uba bai iya ce mai bari. Wace irin masifa ce wannan? Ɗan da ya haifa amma bai iya cewa bari. Mu dai da ba mu da shekarun nan, 'yan kwanan nan, ba na maganan waɗannan dattawa, mu 'yan kwanan nan, wallahi fuskar mahaifinka in ka kalla ka san rashin shi ɓaci, ka san bai ji daɗin abin da kai ba.
Iska kawai. Amma yanzu yaronka yana iya ganin ka ɗauke da kaya, in ma ya zo inda kake, to zai tsaya ne a gabanka yana maka rakiya ka kai mai kayan gida, ya ga mai ka zo da shi ya amfana. ‘'Ya'yan agwagi kuma wai ka faɗa, an faɗa ɗin, al'amura suna lalacewa a hannunmu kuma ba za a yi magana ba. Gwamnati ba ta taimakawa a tarbiyya, makwabta ba ruwansu, kowa sa ido. Malaman makaranta sun manta da ƙiyam halaye na malamin makaranta, mutum ne mai girma. Na ga wannan a ƙasar Ghana, yadda ake girmama malaman firamare, su ma yadda suke girmama kansu. Malamin firamare, rigar da ya sa, duk wanda ya gan shi ya san malamin firamare ne. Sai ga ana ɗaukar su a mota kyauta. Ba haka ake wa 'yan sanda ba da sojoji a da, a ɗauke su kyauta? Yanzu wa zai ɗauke su kyauta? Ka cuce ni ɗazu. Mu ga kanmu gaskiya, mu ga kanmu gaskiya. Al'amura mu muna kallo suka lalace. Luqmanu ya yi tarbiyyar ɗansa da kansa. Na farko ya raba shi da shirka, ya bunayya la tushrik billahi. Nan ne farko aqida kenan, bina'u aka ce a gina, ai aiki a gina mutane biya ƙa'ida salafiyyatin sahiha. Yace la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Wannan karatu ya kwanta. Yace ya bunayya, ya kai ɗana, ka tsaye da sallah, a ganka a masallaci, sannan ka tsaya kai nasiha, kai wa'azi, ka tunatar, sannan kar ka riƙa kau da kai akan mutane, kana nuna su ba kowa ba ne, kar ka ya. Sannan ka kiyaye wajen tafiya, kar ka riƙa yin tafiya cikin takama, ka kiyaye sautinka, kar a ji a kasuwa kana ihu, kana hayaniya, ana rigima da kai. Saboda inna ankara aswati, mafi sharri da munin sauti shi ne sautin jaki. Ku yi taka tsantsan akan lalata tarbiyyar 'ya'yanku, za su zama maƙiyanku. Allah ya ce inna, ya ku masu imani, inna min azwajikum, cikin matanku fa kuke aure, in ji Allah, wa auladikum, da 'ya'yanku da kuka haifa, in ji Allah fa ya ce haka, ba ni ba. Ya ce akwai aduwwan lakum, akwai maƙiyanku, fahadharuhum, ku kiyaye su. Idan ka zalunci ɗanka tun nan duniya su ya wahalar da kai. Kaji, eh, kaji. Kuma ana gani tambaya wadda take turo kanta: me yasa alaƙar jinsi ta yaɗu tsakanin 'ya'yanmu? Me yasa yarinya ƙarama tana da kwabceciyar waya, ba abin da ba ta gani a ciki na tarayyar mace da namiji da luwaɗi? Ɓangaren zina wannan ai is normal, luwaɗi da sauransu da maɗigo, ba dole alaƙar jinsi ta yaɗu ba. Wai yara sun gama sakandiri, yarinya ta miƙa nonanta, wani yaro yana rubuta mata rubutu a kai. Ka duba iskancin banza. Kuma wai wannan abun a kasa maganinsa. A garin nan fa an taɓa zuwa ana PTA meeting, muna zaune, aka zo da bindiga da wuƙaƙe, wai ranar hutu yara an kama wasu da wuƙaƙe, har wani ya zo da bindiga. Ina cikin wanda na ce a je next agenda. Wani ya tashi ya ce wai wannan ajandan is very important a tattauna ta. Na ce a'a, mu da muke nan we are not ready, so we can move to next agenda. Wannan matsala ba ma iya solving ɗinta. Ƙarya ce, magana ce ta ƙarya ke yi, iyaye ne maƙaryata. To kaji, ta ina aka bari a suka lalace har suka kai haka? Kuma me za ku yi? Ai waɗanda za su gyara su sa doka a makarantun akwai yayansu. Waye ɗansa yake wajen? So ba ka iya komi, a wuce wannan kawai. ‘Ya'yansu ba sa wajen. To kaji, duk ɗan majalisa ko wani mai mukami in ya zo muku takara, da Allah ku ce ina ‘ya'yanka suke karatu. Kawai tambaya ce. Idan ba ku karɓi taliya ba kenan. In kuma kun karɓi taliya, ku kiyaye bakinku daga zagin malamai. Malamai sun ce ku zaɓa, ku kuma kun karɓi taliya, ko ba haka ba? Da yawa taliya da Indomie ta mai yunwaci. Kaji, me yasa Alaƙa ta yaɗu tsakanin 'ya'yanmu. Wannan bai daga cikin tadbiri na maƙiyanmu? Wa yuridu allazina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima. Da gangan suka ƙirƙiri wannan. Ga wata tambaya ta kunya: me yasa shaye-shaye da bushe-bushen wiwi ya yaɗu tsakanin 'ya'yanmu maza da mata? Ka ga yarinya ƙarama wai tana shan wiwi. To idan mace na shan wiwi, ai ta koma kamar wata akuya. Mace fa da wiwi, abin yana bani mamaki. Da ban yadda ba, to amma tun da abin ya nisa, dole ka karɓa. Allah ya ce kar ku jefa kanku cikin halaka. Duk wanda yake shaye-shaye yana jefa kansa ne cikin halaka. Me yasa aka wayi gari ƴaƴanmu suke sa kaya mai nuna jiki? Kaji wai hijabin makarantar boko na sakandare daidai na, wai hijabi daidai na. Yarinya ga nono tsaitsaye, kuma ya nuna a jikinta, komi ya nuna, saboda iyayen ai ba da gaske suke ba. Yanzu masallacin nan ma tashi mu je mu yi magana da murya ɗaya, ba a saurare mu ba. Ko sarki ko alƙali ko ciya ko waye, idan musulmi muka haɗa kai muka ce mu musulmai ne, is our constitutional right a bar 'ya'yanmu su rufe jiki. Mu iskanci ba addinin mu ba ne. Idan Kiristoci sun ga 'ya'yansu su yi tsirara, wannan is their own problem, su yi, mu bai shafe mu ba. Amma mu muna son ai mana haka, dole a saurare mu. Amma in ka ce bari ka je a yi, ya ce ku ƙyale shi, fitinanne ne malamin nan. Kai malam, idan aka tashi da ɗiyan malam, liman ko ladan, kowa, 'ya'yan za su haɗu su lalace su narke mana duk gaba ɗaya. To kaji, mu dawo muna cewa kaddara ce. Ƙarya ne, ba kaddara ba ce. Mu dai duba, ba haka muka yi da Allah ba. In ba za ka haihu ba, kawai ka sha maganin kin haihuwa. Amma in ka haihu, malam, baka ba bacci. Wato da wata ɓanna ba gara wata ba. Ka haifi ɗaya kai ka wuta, ba gara ka sha maganin kin haihuwa ba? To amma ya ka gani, haihuwa muke ba tsari. Ato ba haka ba ne? Mu ga kanmu gaskiya. Haihuwa muke ba dare ba rana. A ce ka biya kuɗin islamiyya, ka kama zagin malamai, wai su malaman nan suna da son kuɗi. To tunda kai baka son kuɗin, ka ba su mana, tunda baka son su. Ƴaƴan mu tsirara, kayan da ke ɓata kunya, bayan ga dokokin Allah na hijabi da Allah ya kafa wa manzansa Annabi Muhammad, ya kafa wa matansa, ya kafa wa ƴaƴansa. Mace, mata, ba a ce ku zauna gida ba, ku tabbata aka ce cikin gidajenku. Sai mu ce kawo maka bayani, eh, yanzu matan ba su fita ba, sun yi aiki, jiya ba yau ba ce. Imana yana gaya ma dokar Allah ta canja daga jiya zuwa yau, da haka yanzu mata su fito. Shi yasa za ga mace musulma ta shiga aikin ɗan sanda, Allah ya rufa mata asiri, tana gida. Yanzu ta fito titi, ka ganta tsaye kamar akuya da ɗan zanzaro, tana ba da hannu a rana, ku taho, ku kuma ku tsaya ku yi nan a wulaƙance. Allah in ya mutunta ka, ba da mutuncin Allah ba, sai ya wulaƙanta ka, ya bakka a wulaƙance. Majadul fatati maqamuha fi baitiha la fil ma'amali. Almar'u ya'malu fil huquli, arusuhu fil manzili. Mutuncin ɗiya mace a cikin gida yake. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajuna, kar ku rinka anyhow tabarrujal jahiliyatul ula. Akwai dan uwa Dr. Kabiru Asgar, Allah ya saka masa da alkhairi, yayi wata lecture akan illar fitan mata ayyuka ofisoshi, kasuwanni, abin da ya haifar wa Faransa. Su suna kuka da abin domin ƴaƴansu sun lalace sakamakon suna girma ne a hannun nanny. Wata mata ce sunanta nanny. Kawai sai ta kai titi, ka ɗebi ƴaƴanka ka bata, tunda kai ka fita an baka kuɗi, matarka ta fita an bata kuɗi, ɗanka ya fita an bashi kuɗi. Tunda babu wadatar zuciya, da kuɗinta da naka da nata duk ba zai sheku ba. Amma in akwai wadatar zuci, naka ɗin zai sheku, inda Allah ba ku bi. Amma da yake kuɗin tarawa kuke nema, ba na bin Allah. Ka ci gaba da biya kuɗi, za ka ga yadda za ku ƙare. Kuɗi ya yi ƙasa ƙasa da wani. Ce tana cewa yanzu mata mun waye, mu fito mu ma mu nema, in baki da shi namiji sai ya rena ki. Tana gaya ma da ubanta bai da shi, sai uwarta ta rena ubanta. Shi ne karatu. In ko uwarki ta yi haƙuri ƙarƙashin ubanki an yi aure mai quality ɗan shekara 50 ko 40, ke ma ki koma gidan aure ki haƙuri. Kaji, ku ce ba mu waye ɗin ba mana. Eh, ku ce ba mu waye ba, ku je ku faɗa. Amma duk abin da ake yi irin wannan, Yana cikin abin da ya wargaza tarbiyya. Mace bata zauna ta riƙe 'ya'ya ba, ina za su samu tarbiyya? Ka fita da safe, ita ma ta fita. Ka dawo ƙarfe 8, ta dawo ƙarfe 8. Kowa ya dawo. Kaji, ina wani yaro ya je filin ƙwallo, ina ɗayan shi ko ya je, ina ɗayan shi ce, ina su wani? To ni ma dai ban same su ba. Kai nani, ina yaran nan? Allah gyara zuciyarmu. Wata tambaya ma mai hadari: me yasa wani tunani na Turawa ya shigo cikin ƴaƴanmu musulmi? Yaro musulmi ne a gangan jiki da yanayin nasabarsa, amma fa tunaninsa irin na Turawa ne, wayewarsa ma irin ta Turawa ce. Me yasa? Ce sa Allah ya ce walan tarda ankal yahudu. Wallahi ba yahude bai taɓa karɓar ka ya jinjina maka ya baka award hatta tattabi'a millatahum, sai ka lalace ka zama shi. Shi yasa Annabi ya ce da sannu za ku lalace, ku bi hanyar waɗanda suka zo kafin ku. Sahabbai suka yi mamaki, suka ce, ya Rasulullah, yanzu Yahudu da Nasara? Annabi ya ce wa man gairuhum? Kai, ko da rami suka shiga sai kun kutsa kun shiga. Yanzu ba kowa so yake a gane cewa shi ma ya kama da Bature. To wala tunda aka mai da mimbari ba sai kana jin Turanci. Idan kai baka jin Hausa sai Turanci, yanzu yanayi ya tilasta min in ma Turancin, tunda Turancin kake ji sai in jagwalgwala maka dan jagwalgwala da na iya. Amma kana jin Hausa, ina jin Hausa, kuma in zagayo ta wani yaren da kai baka gada ba, ni ban gada ba, ai bata lokaci. Amma da yake so ake yaren neman abinci, kai Allah ka samu karfa abinci, abinci ya zama bala'i. To kaji ɗaya dan nake ba da labari kowane majalisi ne, yaron da aka bani kwangila koyar da shi, kwangila in koya mai Alamtara Kaifa zuwa Nasi, amma yaron zai ce ni da maman shi duk ba mu da hankali. Kwarai kuwa, inda za a faɗo uban shi ƙasar nan kowa ya sani. Wata ran ana iya ba yaron minista. Ya je ya firamare da sakandare a Turai, ya dawo ya huta, ya koma ya jami'a. Yanzu ana so ya samu karatun sallah, ya riƙa yin sallah kenan. Da baya ne, shine magana. Kuma bai iya ko aya ɗaya ba. Ce malam, kai da mommy kuna da problem, kullum kuna magana kan Allah, Allah. Can you see Allah? Can you show me? Can you touch? Can you feel something that you cannot see, you cannot feel, you cannot touch? Kai malam ya zama mulhidi, yaro ya zama arne, ya riga ya kubci. Kuma wata rana a ce ikraman li abihi, saboda girman baban shi, baban shi yawa kasa hidima, ku ba shi minista. Sai a ba shi minista. Masallaci ku je da takardar neman sola. Ya ce wai ku har yanzu ba ku daina addini ba? Shi ne abin da yake jan mu baya arewa. Addinin nan naku shi ke mai da mu baya arewa. Eh, addini matsala ne. Kaji, ana nan wata ran za a bashi minista. Allah ka gyara zuciyarmu. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce kowane yaro ana haihuwarsa ne akan hali, ɗabi'a mai kyau ta musulunci. Iyayen ke yahudantar da shi, nasarantar da shi, ko su mai da shi ba majuse. A taƙaice, lokaci ya riga ya tafi. Da ka dubi waɗanda Annabi ya yi aiki da su, yara ne matasa, yara ne matasa. Sa'idu ɗan Amir, wanda Umar ɗan Khattabi ya bashi gwamna a Himsa, garin da ya fi ko'ina complain, aka ce shi ne gwamna. Malamai suka ce shekararsa 18 shi ne gwamna, amma ya gwamnan nan lafiya ya gama, babu inda aka samu matsala, domin tarbiyya ce ta manzon Allah. Wasu mutane ne suka zo Madina. Umar ya ce, yaya sabon gwamnanku, akwai koke? Babu. Ce ku rubuta min sunan talakawanku, li asudda hajatahum, saboda a ba su zakka a taimake su. Suka ce wane faqirun, fulanun faqirun, wa Sa'id ibn Amir. Sa'id dan Amir yana cikin talakawa, a sa sunan shi cikin zakka. Umar dan Khattab ya ce wa man Sa'id, waye Sa'id dan Amir? Suka ce walina, gwamnan mu. Wa innahu la tamurru alaihi al-ayyamu tiwal, kwanaki na cewa a gwamna ba a ɗora tukunya ba. Haba malam, daga hannun al-murabbi al-kabir alladhi tasharrafa bil bashariyya, Annabi Muhammad, daga nan fa ya fito. Ba da za annabi ya tarbiya a ji kunya, bai yiwa wallahi. Ya ce yanzu gwamnan ku talaka ne? Ce ai talaka ne. Ce ga yari 1000 a kai mai ya ci abinci. Gwamna. Wa'annan ƴaƴan muna iya da irin su a masallaci mun ga dama, in za mu yi aiki sai mun da ma ko ba haka ba? Sa'idu dan Amir aka ba shi dinari 1000, ya ci gaba da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matar shi ta taso mafu'uratan, a firgice, ta ce ma bika ya sai, me ya faru?
Musulmi ne ya mutu, ya ce bala'in ya fi haka. Yaƙi aka yi aka ci musulmi, ya ce abin ai ya wuce nan. Me ya faru? Ya ce dakalat alayya dunya li tufsida akhirati. Duniya ce ta lallabo min cikin gida, za ta lalata min lahira. Wannan shine matashi mai hadafi. Yanzu wannan azo ana rigima da shi akan mimbari, azo ana rigima da shi akan kaza da kaza. Duniya ina ruwan shi da ita? Ya riga ya samu kyakkyawar tarbiyya. Ina wancan sahabin da aka bashi gwamna shekara guda cur, aka kai gulmar shi. Umar Khattab ya ce daga radda wasiƙa ta ta zo gare ka, Umair dan Wahab, idan wasiƙa ta ta zo gare ka, nan take ka taho Madina. Ya ɗauki lokaci bai zo ba, yana zuwa Madina tun daga Siriya, wujiga wujiga ya zo cikin, wato da ka gan shi ka gan shi wahale. Umar ɗan Khattab ya ce me ya same ka, baka da lafiya ne? Ce lafiya talau, gani da goran ruwa, ina ma da gari, ka gan shi nan da na ji yunwa in afa, ga jaka tara ta ba abin da ya same ni, lafiya talau. Ya ce a ƙasa ka zo daga Siriya? Ya ce ƙwarai. Umar ya ce alam tajid laka dabbatan tarkabuha, ko da ɗan abin hawa baka samu ba? Ya ce ba ni da komi, ban da abin hawa. Ya ce alam yuɗuka, su wanda kake wa gwamnan ba wanda ya baka ko aro? Ya ce hum lam yuɗuni wa ana lam as'alhum, su ba su bani ba, ni ban roƙe su ba. Kai tarbiyyar manzon Allah ke magana. Umar ɗan Khattab ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, ka azurta ni da ƴaƴa irin Umairu li asta'ina bihim ala amalil muslimin. Wannan ɗa ne fa daga cikin ƴaƴa irin waɗannan fa ake so a yi. In ka ji ana annabi zai alfahari da mu, ana nufin waɗannan fa, ana nufin waɗannan. Ba kai da kabar islamiyyar unguwa kuma ka tafi neman kuɗi, kuma kai kyauta aka koyar da kai. To ba haka ba ne? Ba za a faɗa ma gaskiya ba kai ma? Idan ka ci gaba da ɗauko waɗannan matasan, ɗan ƙabila, ɗan kidnapping, ƙabilar Banu Gifar, Abu Zar Gifari sun ta cikinsu, sai da ya iya musuluntar da ƙabilar, ya haɗa da ƙabilar makwabta ya musuluntar da su. Yanzu ko yaro ɗaya zai zama mai ɗan kidnapping, ya buwayi jiharsa, ya buwayi makwabciyar jiha. Ko ba haka ba? Yawwa, ai kowa yana ganin Bello Turji ko ɗan ƙarami da shi sai bala'i. Wai shi ma yana wa inna dina inda Allahi islam. Inna dina inda Allahi islam. Ni ma musulmi ne. Kuma idan za mu kalli abun, mu cire son zuciya daga cikin abin da ya jefa su a wannan halin, hada zalunta su da gwamnati ta yi ta fuskar kuɗinsu da aka ware na nomadic education, a koyar da su ilimin zamani da na addini. Ba Fulatani ba zai fa baro shanunsu ba ya kawo su cikin garke na kiwo, dole yana daji. Idan da ƙasa ce da ke son ci gaba, sai a bi shi dajin da ilimi. Shi fa mutum in ba a ba shi ilimi ba, ya fi dabba bala'i. Kuma idan ya fara bala'in, wani zai ɗauki nauyinsa don ya amfani da shi ya cimma burinsa. Yanzu wasu 'yan kasuwar jini wanda suke a tasiri dima'i shu'ubi ba su bari wannan rigimar ta tsaya, dan da ita suke ci, suna sha, suna fankamawa. Su jahilan suna daji. Ba komi kake faɗa ba, amma idan zan gaya maka abin da ido na ya gani da abin da kunne na ya ji, wannan abin da na gan shi, wannan dai da ido na ya gani, na san wannan ba sun in nan ba ne, inna ma suni'a fil kharij, inna ma huwa amrun buyita bilaili. Abin da ido na ya gani kawai mu bata haka, ya gane magana, da abin da kunne na ya ji, na kalli wannan na ce wannan abin wani abu ne da ya zo daga wani wuri aka kawo shi nan don wata manufa. Kaji ka kawo aya, Bello Turji ya kawo aya, ya buwayi Zamfara, ya buwayi Katsina, ya buwayi kaza, wai an kasa kama shi. Kai malam, ƙasar nan akwai drama, akwai Kannywood, akwai Hollywood, akwai Bollywood, duk ana yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Abubuwan suna da yawa, amma na san ƴan uwa duk kuna da uzuri, sai dai mu yanke mu tsaya. Amma mu sani muna cikin wani hali, kuma muna da ƙalubale, kuma kowa yana da gudunmuwar da zai yi. Amma mun shirya? Makarantar islamiyya ta ƙwarai ba mu da ita, sai dai a zo masallaci ana koyar da ɗan aji biyu a can, ɗan aji uku a can, saboda ba ma iya gina makaranta, ba mu iya gina makaranta. Allah ka gyara zuciyarmu. Halin da muke ciki a wannan ƙasa, Allah ka sani. Allah ka mana ɗauki, Allah ka ba mu iko mu gyara wannan fitintunu da suka matsa mana, suka dabaibaye mu. Allah ka mana ɗauki. Yadda maƙiya suke harbin mu ko ta ina, suna jeho mana bala'i iri-iri.
Allah, ba ma iyawa, mun kawo kuka gare ka, abin ya fi ƙarfinmu. Allah, kai mana magani. Allah, kawo mana mafita. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Shugabanni, Allah ka dawo da hankalinsu akan daidai. Idan masu gyaruwa ne, Allah ka gyara su. Ya Allah, duk wanda bai da shirin gyarawa, Allah ka kauda shi, ka kawo mana wanda zai tausaya mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.